Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryamu, kashi na 14.
Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Wa ya kawo maka gyaɗa? Ahmad ya ce, Anti Umma ƙawar mama. Tahir ya miƙe ya nufo inda nake ya ce, Madam, yaya dai? Na ɗan muskuta na janye ƙafafuna daga ƙasa na mayar bisa gado na dubi Tahir na ce, Lafiya lau, ni duk na ƙosa a sallame mu. Ahmad ya cika surutu yana cika asibitin nan da kwaramniya. Tahir ya ce, Ato laifin wa, ke ce ke hana min kwana, kin ga aida na rinƙa tsawatar masa. Na yi masa kallon bashi amsar maganarsa, sannan na ce, A'a, ba mu so mu kan mun gode. Ni kaɗai sai Tahir na san abin da kwanansa asibitin ke nufi. Da haka na ƙi amincewa shi kuma ya samu abin tsokana ta. Na ci gaba da buɗe shafi a jarida. Labarin sharhin Janar Buhari ne ya sa Tahir ya tsayar da ni. Ni ma ina sha'awar sharhin Janar Buhari ya tsananta a raina, da haka sai Tahir ya zauna dab da ni. Muka saka jarida a tsakiya muka mayar da hankali bisa sharhin da Janar Buhari ke badawa. Aka buɗe ƙofa tare da yin sallama aka shigo. Garba ne. Nan da nan na saki barin jarida na gyara zamana, tare da jawo ɗan kwalina na rufe kaina. Tunda na ture gwiwar hannun Tahir da ke jikina a jikina. Garba cikin ɗacin rai ya ce, I'm sorry, ku yi haƙuri don Allah. Tahir ya ce, kai haba, haba laifinmu ne ai. Ya tsuguna inda Ahmad ke zaune yana cin gyaɗa yana kallon wasannin yara a talabijin ya ce, Ahmad ya hannun naka? Sai Ahmad ya ɗaga hannu sama ya ce, ka gani Baba Garba ya warke. Garba ya ce, very good, ba za ka sake hawa icen mangwaro ba ko? Ya ce, sai in na tambayi mamana. Garba ya yi murmushin da bai kai ciki ba ya miƙe ya ce, to sai an ji ku. Na sauka daga bisa gadon na ce, kaga irin ta ko Tahir, yanzu inda Abba ne fa. Ya ce, ta kwana gidan sauƙi domin zai yi saurin maida mana aurenmu. Na ce, ni dai ba na son irin wannan shishigewar, kowa da yadda zai fassara mu a ransa, kuma ma har ga Allah ai mu yi daidai ba. Ya ce, haba Maryam, ko wani abu zai faru za mu iya gaban yaronmu ne ko mun tsagerancin mu? Kin san halin su Garba, gani suke sun fi kowa sani shine dalilin ɓacin ransa. To bayan an kwance hannun Ahmad da kwana ɗaya likita ya salame mu. Alhamdulillahi kuma aiki an yi nasara. Tahir ya zo da yamma gidana a ranar da aka sallame mu ya ce, to Maryam da zafi zafi akan bigi ƙarfe. Ni kuma yanzu na zaƙu ne akan a mayar mana da aurenmu. Don haka har na aiki Sheikh Ɗanlami wajen Abba. Na yi godiyar hidimar da aka yi ma Ahmad. Sannan ina ba da haƙuri a game da kuskuren da muka yi. Ina son ya mayar mana da aurenmu ko da a gobe ne. To Malam ya ce, Abban ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya ce ma gobe da yamma yana son ganin mu ni da ke a gidansa. Zan iya cewa babu wanda ya fi mu murna a wannan dare. Niyata nafilar godiya zan yi zuwa wajen Sarki Rabi. In baya ga wayar Garba wadda ta ɓata min rai. Na ɗauki wayar da ƙyar ya ce, Maryam, menene na zille-zille? Ki fito fili ki sanar da ni kun shirya da Tahir. Na fara inda inda ya ce, yanzu me kike son gaya min? Wai ba kya so na? Ko ku kin fasa aure na? Cikin rawan murya sai na ce, a'a Garba, ni ban ce ɗaya daga cikin waɗanda abin da ka faɗa ba. Ya ce, to duba nan Maryam, in ma nufin ki kenan a wannan karin ba zan iya bar mu Tahir ke ba. Sai dai mu yi jayayya wanda ya yi galaba shi kenan. Sai da safe. Ke ma ki sake shawara don ba zan haƙura ba. A washe gari na wuni suku-suku ina tunanin yadda zan ƙarke da Garba. Matsawar Abba ya mayar mani da aure a cikin satin nan. A wannan yanayi ɗalibai na dogon hutu. Bayan na gama 'yan gyare-gyare na zuba yara a cikin mota zuwa gidan Abba. Tun da azahar kuwa. Na zauna zuru na zuba wa Nena ido na ce, wallahi Nena har kunya Abba nake ji. Zai ce mun tabbata marasa kunya. Ta ce duk ba haka ba ne. Tahir ne dai zai sha faɗa. Sai dai ya toshe kunnensa kawai. Wai ina neman aurensa ma ya kwana ne. Na dubi Nena na yi murmushi na ce, kin san wani abu? Ni har mamakin kaina nake. Domin ina kishin aurensa. Amma kuma tunda muka shirya ban taɓa yi masa zancen ba. Shi ma bai taɓa yi min ba. Bayan Abba ya tashi baccin yamma, Tahir ya iso ni ma na isa falon. Nena ma ta shige ɗauke da madara ta yi sanyi ƙarara. Ta risina ta miƙa wa Abban. Yana sha yana zolayan mu ni da Tahir. Ango da amarya, wace ƙasa za a yawon amarci? Tahir sai ya sadda kansa ƙasa yana murmushi. Yayin da ni kuma na ɗan tsuke fuska wai kada in nuna wa iyayena zalama. Bayan Abba ya dire kofin madara bisa tebur ya gyara zamansa ya ce, Tahir na samu saƙonku a jiya ta hannun Sheikh Ɗanlami. Na yi murna haka ake so. Sai dai akwai sauran rana a kaba. Ina son in ji a zaman ka kai da Maryam tana yawan cutar da kai ne?
Misali rashin tarbiyya ko yawan saɓani. Tahir ya girgiza kansa ya ce, ko ɗaya. Maryam ta kai mace kamila, yadda duk ake son mata aure ta gari. Abba ya ce, na ji daɗin jin wannan. Wato matsalar ku dai ita ce mahaifiyarka ko? Tahir ya muskuta ya gyara zama ya ce, eh Abba. Sai ya sake tambayarsa, to yanzu ta janye ne akan ta haƙura za ta amshi Maryam a matsayin ɗiyarta kuma surukarta? Ko kuwa dai ka roƙe ta ne akan ta yi haƙuri za ka mai da Maryam a dalilin kai kana son Maryam kuma kuna da 'ya'ya? Tahir ya yi shiru ya rasa abin da zai ce ma Abba. Illa kawai ya yi ƙoƙarin sanya harshe ya lashi labbansa busassu. Idanunsa suka ƙara yo waje, jikinsa ya saki. Tabbas zai samu matsala kenan da Abba. Ya ce abin nufi a nan Abba shine, tunda dai mun gane kuranmu ni da Maryam za mu ci gaba da haƙura da halayyar mama. Abba ya ɗaga murya ya ce ahab, zancen wofi kuke yi kenan Tahir. Ai ka ji an ce ba a canja wa tuwo suna. Kana tsammanin mahaifiyarka abokiyar wasanka ce? Ko kuwa abokiyar wasan ita Maryam ɗin ce? To ba na son zancen komanku daga yau. Shawara ta da ke Maryam, ki kawo mana sabon miji. Kai ma Tahir ina tabbatar maka ina murnar aurenka. Insha Allahu zan zo ɗaurin aurenka duk inda za a ɗaura shi. Tahir gwiwa a sanyaye ya koma gidansa. Ni kuma na kasa komawa gida na langwaɓe wa ne. Dan Allah ta roƙi Abba ya yi haƙuri. Nena ta ce, kin san Allah? Kada ki fara aikowa a bashi haƙuri. Domin zai yi zuciya da ke. Wai, balle ni in fara bashi haƙuri zai ɓata mini rai fiye da zatonki. Sai ƙarfe 10 na dare na iya komawa gidana. Bayan yara duk sun yi bacci a mota. Sabira ta ce, anti, Baba Tahir wayar shi 8. Ban ce mata komi ba domin nima nawa ran ya fi na Tahir newa. Kafin in gama shirya yara a gare ya sake bugowa ya ce, Maryam, waya za mu yi kenan. Na ce Tahir sai dai addu'a kawai. Ya ce bayan addu'ar kina nufin babu taimakon da ke za ki iya yi mana? Na ce Tahir me zan iya yi? Abba tamkar mahaifina ne. Idan na nuna rashin amincewa na ci amanarsa kenan. Nan da nan sai Tahir ya ƙara hasala ya ce, ni wai Maryam me yasa ba kya suna ne? Na rintsa ido a lokacin da kuka ke shirin zuwar mini. Domin ɗacin kalmar da Tahir ya faɗa mini. Dole kukan ya kubce mini na dinka masa magana cikin kuka. Yanzu Tahir dan ina son ka sai in ci mutuncin Abba na? Ya yi ajiyar zuciya ya ce, to menene na kukan kuma? A nufin ki shikenan sai mu haƙura da juna kenan Maryam? Na ce addu'a fa to. Ya ce na ji wannan kullum cikin yin da muke. Kina nufin in ci gaba da neman aure na? Na yi shiru, ƙwalla suka ƙara fin na farko. Zuciyata ta tushe, komi ya hargitse mini na ce, abin da ka ga shi ne daidai shi za ka ci gaba. Ya ce wai haka zaki ta kukan ko? Bayan komai na hannunki? Za ki iya yin maganin komai a yau ɗin nan? Akwai inda za a iya mayan mana da aure fa Maryam. Na ce wallahi tallahi Tahir ba na iyawa. In ba da izinin Abba ba ba zan iya ba. Mun jima kowanne riƙe da kan wayar, amma babu mai magana illa ni da ke shararar ƙwalla. Na ji shiru ɗin ya yi yawa sai na cije na ce, mu kwana lafiya. Kwana biyu cikin tsananin ruɗanin da Tahir ke neman ingiza ni. Wai ni in rubuta wa Abba cewa ya yi haƙuri ya bar ni in koma ɗakin mijina. Yayin da na ƙi amincewa da wannan gurguwar shawarar tasa. Na koma wajen addu'a neman biyan buƙata cikin gaggawa akan Abba Buba Aliyu. Na shirya azumin nafila guda uku a kullum, nakan ambaci sunan Allah wato Yawo Dudu. Ina ambatan ne sau 1000 ina kammala sallar asuba. Yayin da zan ƙara karanto ƙafa 1000 ina jan sunan Abba. Haka na shirya shiryayyen kek na tofe shi da Yawo Dudu ƙafa 2212 na aika wa Abban. A wannan rana kuwa Abba yana cin kek ɗin na ya kira ni a waya ya ce, "Yata, na ga kek na ji daɗinsa, Allah ya sa albarka." Na ce, "Amin Abba." Ya ce, "Ki yi haƙuri ki kawo mini miji, ki riga Tahir aure kin ji?" Kamar in fashe mishi da kuka, amma na cije na ce, "Mhm." Ya ce, "Abin da ya sa ba zan yarda ki koma gidan Tahir ba Maryam, saboda mahaifiyarsa, domin cikin ɗayan biyu, ko ya fasa auren da yake nema, ko kuma ya aure ta ya kuma mayar da ke. Sannan a zo a fara nuna miki tsana kan yarinyar wanda ana iya sanadiyyar ƙara kashe muku aure. To an dinga abu ɗaya kenan kamar auren bebin wasan yara ne? Zai fi kyau ki yi haƙuri da Tahir kin ji? Allah zai baki wanda ya fi shi." Na ce, "To Abba na gode." Na aje waya na shiga ɗaki na kulle. Na buɗe wani sabon faifai na wani darasin kukan ƙaunar Tahir. Yayin da na tabbatar maganar Abba iyakar gaskiyar kenan. Shi kuma a can ɓangaren Tahir ga yadda lamarinsa suka canja. Bayan Abba ya ƙi ni kuma na ƙi bijirewa Abban kamar yadda Tahir ya buƙata. Suna waya da mama ta ce, "Me ke faruwa ne?" Kamar da me fa? Batun mutanen Malumfashi mana. Sun aiko ne?
A fusace ta ce da shi, "Zancen wofi. Yaushe rabarka da zuwa balle su aiko? Ina ce dama sun ce mu saurare su ne ƙanin mahaifinta ya dawo kwas daga Indiya, wanda shine maɗaurin auren nata. Kuma a daidai lokacin dawo wasu aka samu karayar Ahmad, baka ƙara samun sukuni ba daga nan." Tahir ya ce, "Haka ne, amma ita ma Asma'un ai ba ta da kirki. Ko ta zo ta gaidar da Ahmad ɗin, in ba ni ne na karye ba ashe ba za ta zo ba kenan? Ta manta cewa ɗana ne?" Mama ta ce, "A nan kuma wani laifi mara ma'ana kake son ɗora mata? Ko kuwa salon ta zo su yi tsiya da matarka a ce laifinta ne tunda ita ta je inda suke?" Tahir ya ce, "Wannan haka yake. To shikenan mama, ina nan zuwa cikin ƙarshen satin nan insha Allah." Bai je Katsina ba sai ranar Asabar. Ya je ɗakin mahaifiyarsa ya samu ta shirya masa abinci iri-iri. Da zai tafi ya sakar mata bazar kamar kullum. Ta ce, "Yaya batun zuwa Malumfashin kuwa?" Ya ce, "A gaskiya mama na so in biya yanzu, to amma na biyo ta Kano ne. Don ina son ganin Yaya Kabir, zan wuce Kaduna, to kila yana can yana zaman jira na." Ta ce, "Eh to, ina ganin ma idan ka yi musu umarnin su je Malumfashin wajen ƙanin baban Asma'un ai zai fi kyau ko? Don ya yanke magana. Alabar shi kai ka samu lokaci daga can Kaduna ka je ka ga yadda shi." Da wannan shawarar ta mama suka yi sallama ya iso gidan Yaya Kabiru. Ya kuwa cin masa yana jiransa. Sun jima suna hira, daga bisani Tahir ya sanar da shi akan yana son ya mayar da aurensu da shi da Maryam. Kabir ya dube shi ya ce, "Ka sanarwa da mama ko?" Ya ce, "A'a." Kabir ya ce, "To maganar Malumfashin fa?" Tahir ya ce, "Can ɗin ma za ku je ne. Amma na fi so ka zo gobe Kaduna ka fara ɗaura mana aure da Maryam a masallaci. Daga bisani sai ka je Malumfashin." Washe gari da hantsi Yaya Kabir ya isa gidan Tahir. Sai da suka kintsa tsaf suka je masallaci sallah azahar, daga can suka wuce gidan Sheikh Ɗanlami suka ɗauko shi suka rankayo zuwa gidana. Ina zaune a falo na buɗe Alƙur'ani mai girma ina karantawa a sarari. Ga azumin nafila a bakina na ji shigowar su Tahir. Na tsaya na shafa addu'a na rufe inda na yi shaida na juya na ga yadda su. Tahir ne ya ce, "To Maryam, ga Yaya Kabir ya zo, idan kin amince zai mayar mana da aurenmu a masallacin Sultan Bello an jima da la'asar." Kaina a sunkuye na ce, "Ban fahimce ka ba. Kana nufin Abba ya bada umarnin hakan kenan?" Ya ce, "Look Maryam, wannan matsalar a cikin zuri'armu ta shafa fa. Ban ga dalilin da wani wanda ba jininmu ba zai tursasa mu barin halak ɗinmu." Nan da nan kuwa sai raina ya ɓaci, zuciyata ta hasala. Wannan wani irin cin zarafi ne Tahir ke shirin ci mini? Idona ya cika tab da ƙwalla na ce, "Tahir dai aure tsakanina da kai yake ko? To ina tabbatar maka ba zan taɓa komawa gidanka ba sai da izinin abban nan, abban da ka raina." Ba na son rigima ta yi tsawo, da haka sai na miƙe na shige ɗaki. Bayan sun fita ne Yaya Kabir ya dinga tambaya ta yadda bayanin komai yake. Aka sanar da shi tun daga farko har ƙarshen shigarsa. Kabir da Malam suka baiwa Tahir rashin gaskiya, yayin da shi kuma ya ƙi amincewa ni ke da gaskiya, wai shi ne. Yaya Kabir ya isa Malumfashi wajen ƙanin baban Asma'u. Sun daidaita komai, yanzu Tahir kawai yake son ganawa da shi sannan a sa ranar biki. A Katsina Kabir a ɗakin mama ya ce mata, "Daga Malumfashi nake, komai ya yi kyau. In Tahir ya samu dama satin sama ya je, to lallai za a sa kwanan biki kamar yadda suka tabbatar mani." Mama ta ce, "Ai dole ne ma ya je, yaushe zai taɓata musu lokaci?" Kabir ya girgiza kansa ya ce, "Ai kuma mama Tahir ya koma Tahir ɗin sanada." Ta ce, "Kamar yaya kenan? Ban gane maka ba." Ya ce, "Ya zama Tahir sai Maryam. Ko kin san yau kira na yi dole sai na mayar mishi da aure da ita?" Mama ta zabura daga kan kujera ta dafe kai ta ce, "An mayar da auren?" Ya ce, "A'a, ita ma a can ɗin uban ɗakinta wanda ya ɗaure mata gindi ya ce bai yarda da koman ba. A yadda na lura Tahir dai ke ta shirmansa. Saboda har gidanta a yau mun je ɗin, ya nemi ya matsa mata sai ta miƙe ta ce ba za ta yarda ta bar mana falon." Mama ta dinka tafa hannaye tana cewa, "Na shiga uku. Wani kamar yarinya nan wani irin tsafi ta yi ma yaron nan ne?" A wannan dare dai mama ta yi wa Tahir waya babu adadi. Sai dai gaba ɗaya bata samu magana da shi ba, domin ya kife duka layukan wayarsa. Da safe ta samu magana da washe a wayarsa ta ofis ta ce, "Yanzu da wannan ƙudurin a zuciyarka amma shine ka ƙi sanar da ni? Saboda ban kai ba Tahir." Ya ce, "Gaskiya mama, ita ma rigimar abanta ta fi taku, tunda har ya ƙi amince mana saboda ke. To kin ga irin abin da nake gudu kenan, irin abin da nake gudar miki kenan. Jama'ar duniya su fara zargin ki da ke ce sanadiyar rushewar gidan babban ɗanki. Bayan ban rage ki da komai ba ta fannin biyayyar iyaye." Ta ce, "To ai shi kenan." Ta yi wa kai, wai karuwa ta je ice. Yanzu idan ka yi wannan auren zan gani in ni ce sanadiyar rabuwarku da Maryam. Ya ce, "Ni mama auren Maryam da nake son in mayar don in gyara mutuncin kanmu ne da gidanmu gaba ɗaya.
Domin Maryam kaɗai nake so. Sannan ba ta da kowa a duniya sai mu. Duk wata fitinar da ake mata ba ta da inda za ta tona mana asiri. Amma wannan aure da kika fi so in yi, idan ba a yi sa'a ba, ba komai ba ne face sharri a gare ki. Domin da wuya a samu macen da za ta ɗauki halayyar 'ya'yanki kamar su Hauwa. To ke kuma ba za ki lamunta ba. Ta yi saurin katse shi da cewa, kai duba min nan, saboda Maryam babu abin da baka yi mini ba, to wallahi na gaji. Ka je ga ka ga ta nan, in dai duniya ce ai ta ishe ka zanin riga da ɗaurawa. Ta fannin Tahir kenan da mama. A nawa fannin kuwa ina son Tahir sanda nake jin har zai mini wuya in iya haɗa jikina da wani in ba Tahir ba. Addu'a nake yi akan Abba yayi haƙuri ya bani in koma hannun Tahir, amma tamkar bana yi. To a wannan lokaci zuciyata ta yi ɗaci dangane da yadda Tahir ke tsanar Abba. Na zauna na yi nazari akan namiji fa ba shi da tabbas. Saboda ban taɓa tsammanin Tahir zai iya saki na ba koda da wasa. Idan na tuna yadda yake tausaya mini, amma an wayi gari yau ya sake ni. Har kuma Abban ya roƙe shi ya mayar da ni tun kafin komi ya yi zafi. Ƙememe Tahir ya ƙi. To yau shine zai ruɗe ni ya wulaƙanta min Abba na? Bayan wadda ba ta ƙaunata na nan zaune raɗam? Haka nan ba ni da kowa sai su, amma sun ƙi ni? Yau na samu uban ƙwarai wanda ya dawo mani da martaba ta ta ɗiya mace, shine don rashin tunani irin nawa har zan zaɓi Tahir in bar Abba? Kai, ina da sake. Ya kamata in sake shawara. Lallai abin da Abba ke mana hange tamkar abin da Garba ya hanga mani ne a zamanin farkon aurena da Tahir. Kuma a yau ɗin ga gaskiya Garba. A karo na biyu na ji bana zillumin auren Garba gaba ɗaya. Ba don so ba, sai illa sha'awa. Na yi mazil Jalali sarkin iko godiya da Garba bai janye game da neman aurena ba. Abin da ya fi mini sauƙi shine in mayar da akalar addu'ar mu wajen Allah akan ya zaɓa min abin da zai zama alkhairi a rayuwata da 'ya'yana. Ba wai abin da raina ya fi so ba. Yanzu Garba gaba ɗaya ya yi sauƙi a kaina, domin nakan saurare shi a waya kamar da, yayin da Tahir ba waya baya zuwa, ni ma kuma ban neme shi ba. Ina dai addu'a Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. An samu kimanin sati 2 rabansa da gidana, tun wannan zuwan nasa da Yaya Kabir. Ranan kuma sai gashi, a sanyaye duk jikinsa babu laka tamkar wanda ya tashi jinya. Na dube shi duba irin na kulawa na ce, wai ku lafiya na ganka babu kuzari gaba ɗaya? Ya ce lafiya lau, matsalolin rayuwa ne kawai. Ma saurare, a nan za mu dasa aya. Ku dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai a manta a danna like kuma a yi ƙoƙarin yin comment domin jin ra'ayoyinku a game da labaran. Kazalika kar a manta da taya mu yaɗa tashar zuwa ga 'yan uwa da kuma abokan arziki. Na gode da kasancewarku a tare da ni. Huta lafiya.